A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa TV. Mai ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun lafiyar jikunanmu da kuma ba da shawarwari ga al'ummarmu domin samun natsuwa da zaman lafiya a cikin gidajenmu. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Allah kai mana haka don rahamarka, ba don halayenmu ba ya Allah. Masu sauraronmu, a tambayoyi sun ƙara zuwa kuma bincike ya ƙara fitowa. Akwai wani ganye wanda za mu iya cewa yana gidan kowa ko ƙofar gidan kowa, wanda yana tattare da sinadarai masu girma masu ƙarfi a jikin ɗan adam. Wannan ganye za mu iya kiran shi da hantsi leƙa gidan kowa. Wannan ganye shine ganyen tafasa, iccen tafasa. Idan damuna ta tsaya, za ka iya cewa kusan ƙofar gidan kowa, in dai abin da ya shafi karkara ne, ina magana a karkara ne. Za ka ga mafi yawan mutanen Katsina, wajen Jigawa, Kano, za ga mafi yawa akwai tafasa. To akwai idan ta bushe akwai wani zangarniya na 'ya'yanta wanda za a gan shi mutsi-mutsi kamar 'yan shinkafa ƙanana haka. To ga mai fama da matsanancin ciwon basir, basir mai tsiro, mai kumbura ciki, mai sa hutu, ga duk wanda yake fama da wannan ya saurari wannan abin da za mu faɗa da kunnen basira domin ya je ya aikata. Wa'annan 'ya'yan tafasa ɗin su za a ɗiba kaɗan kamar ɗan damƙin hannu haka kaɗan, ko mu iya cewa kamar ɗan ƙaramin cokali. Sai ka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka zuba wa'annan 'ya'yan tafasa, a tafasa wannan ruwa ya dahu. Bacin ya dahu sai a sauke shi, sai a tace 'ya'yan, sai a sa zuma, sai a sha. In dai abin da ya shafi basir ne da muka ambata irin wannan, insha Allahu rabbi a sau ɗaya za ka yi rana bayan ka ci abinci. Ka aikata wannan, in dai matsala ce ta basir, bi iznillahi rabbi za ka neme shi ka rasa. Kana kuma sai ka samu su wa'annan 'ya'yan tafasa ɗin kamar cokali 2 babba, ka zuba a cikin ruwa kofi 5, a tafasa shi. Bacin an tafasa shi sai a sa gishiri kaɗan, sai mutum ya sirace da shi. Malam, ka yi ka ga mamaki, insha Allahu rabbi, in dai magana ce wadda ta shafi basir, insha Allahu za a samu sauƙi cikin yardarsa. Amma akwai shawarwari da jan hankali game da wannan 'ya'ya na tafasa, domin suna da ƙarfin gaske a jikin ɗan adam. Mace mai ciki ba za ta sha wannan magani ba. Wanda yake da ciwon anta ba zai sha wannan magani ba. Idan mutum kuma yana gudawa, ka san kana gudawa, kana zawo, to wannan magani ba za ka sha shi ba saboda yana da ƙarfi. Amma ga wanda bai da wa'annan, mutum zai amfani da wannan abu da muka faɗa, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Ina muku fatan alkhairi, ka manta da subscribe da sharing. Sai mun haɗu a wani makon.